Gwamnatin Najeriya ta kwaso 'yan ƙasarta 190 daga Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa a daidai lokacin da ƙasashen ke shirin gyara alaƙar diflomasiyya. Hukumar Alhazan Najeriya ta kammala kwashe mahajjatanta da suka je aikin hajji na bana. An kashe ƙarin mutum huɗu a yayin zanga-zangar adawa da gwamnatin Shugaba William Ruto a ƙasar Kenya. Shugaba Biden na tunanin goyon bayan wasu sauye-sauye ga Kotun Ƙolin Amurka, ciki har da kawo ƙarshen naɗe-naɗen muƙamai na dindindin. Kocin tawagar ƙwallon ƙafa ta Ingila Gareth Southgate ya ajiye aikinsa bayan jagorantar tawagar zuwa wasan ƙarshen Turai karo biyu. To jama'a masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa da ku a zauren yada shirye-shiryenmu na Kaftan TV da ke nan birnin tarayya Abuja, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe zan karanto cikakkun labaran. Asusun bayar da lamuni na duniya IMF ya rage hasashen da yake yi akan bunƙasar tattalin arzikin Najeriya na 2024 zuwa kashi 3.1. Wannan na kunshe ne a cikin sabon rahoton asusun akan tattalin arzikin duniya na watan Yulin 2024. IMF ya ce an samu wannan koma baya ne saboda rashin bunƙasar tattalin arziki a zangon farko na wannan shekarar. A bisa sabon hasashen, an samu raguwa a bunƙasar tattalin arzikin Najeriya, wanda a baya aka yi hasashe zai tashi da kashi 3.3 a cikin ɗari. Dama dai hukumar ƙididdigar ta Najeriya ta fitar da wasu alƙaluma da ke nuna cewa tattalin arzikin Najeriya da ake samarwa a cikin gida zai ragu zuwa kashi 2.29 a zangon farko na 2024 daga kashi 3.46 da aka samu a zangon ƙarshe na 2023. Hukumar Alhazan Najeriya ta ce an kammala kwashe mahajjatanta da suka je aikin hajji na bana. Jimillar mahajjatan jihar Kwara 312 ne suka isa birnin Ilorin a jirgin kamfanin Air Peace, in ji hukumar NAHCON cikin wata sanarwa. Jirgin nasu ya zama jigila ta 119 kuma ta ƙarshe da suka yi a aikin mayar da 'yan Najeriya gida bayan kammala aikin hajjin na bana. NAHCON ta ce za ta kammala aikin ne a kwanaki 3 kafin cikar wa'adin da ta tsara yin hakan. Jimillar mutum 47,171 ne hukumar ta kai Saudiyya cikin kwanaki 27, sannan ta dawo da alhazai 50,091 cikin kwanaki 25. Alhazan Najeriya da dama sun yi ƙorafi game da abincin da aka riƙa ba su a yayin zamansu a ƙasar Saudiyyar. A wani mataki na ƙara inganta sana'ar POS don ƙarfafa gwiwar a masu yinta, shugaban ƙungiyar masu sana'ar POS na jihar Gombe Idris Muhammad ya yi kira ga gwamnatoci da su shigo wurin tallafawa masu sana'ar ta POS ta fannoni daban-daban don bunƙasa sana'ar da ya ce tana taimakawa wurin samar da aikin yi ga mutane da dama. Ga rahoton da wakilinmu na Gombe Muhammad Ibrahim Pantami ya haɗa mana.
Idris Muhammad a zantawar shi da manema labaru kan alfanu da tasirin sana'ar ta POS wurin kawo sauye-sauye da inganta harkokin hada-hadar kuɗi ga al'umma, ya ce gwamnati tana da muhimmiyar rawar taka wurin dafa ma ƙoƙarin 'ya'yan ƙungiyar da bunƙasa musu sana'ar su, lura da cewa su ma a wani ɓangare suna taimakawa gwamnati wurin samar da aikin yi da taimakawa wurin bunƙasa tattalin arziki.
Muna buƙatar gwamnati ta shigo ciki sosai saboda ita za ta ƙara mana ƙarfi wurin nuna wa mutane cewa lallai su tafiya a cikin ƙungiyan. Sannan Akwai taimako da yawa wanda ake da tsari a kai wurin irin ba ma su masu agent ɗin tallafi.
Ta ina kuke son shigowar gwamnati?
Shine wurin tallafi. Idan gwamnati ta shigo, muna buƙatar tallafi saboda akwai agent ɗin da ba su da ƙarfin da za su iya yin volume of amount da suke amfani da shi ya yi kaɗan.
Kuma wane irin tallafi misali? Na jari ko me? Wato tallafin jari kake magana ko kuma me?
Tallafin jari. Amfanansa shine za ka yi, za ka samu riba kuma cikin kwanciyar hankali da natsuwa. Rashin amfanunsa shine in ka bi shi ba bisa ƙa'ida ba, kullum kana cikin hayaniya tsakaninka da mutanen unguwanku da kuma jami'an tsaro.
Shi ma da yake tsokaci, Abdulrahman Aliyu da ke zama ma'ajin ƙungiyar na ƙasa ya ce ƙungiyar a matakin ƙasa tana iya ƙoƙarinta na faɗakar da 'ya'yanta, kuma rahotanni da take samu daga jihohi daban-daban na tarayyar Najeriya na nuni da cewa sana'a ta POS ta samu karɓuwa sosai saboda ta samar da sauƙi wurin hada-hadan kuɗi ga al'umma.
Muna abun da muna da tsarin da ake kira NFIC, ma'ana National Financial Inclusion. So wannan muna yana bi ƙauyuka, lunguna ne, ana wayarwa mutane su fahimci yaya al'amarin agency banking take. It's not all about a cire kuɗi a sa kuɗi. Ana wayar mutane kaiwa su yi national ID card, su yi BVN, su buɗe account, su mallaki ATM. So wannan zai sa dukkan membobinmu ya zama suna samun aiki birni da ƙauye.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Gwamnatin Najeriya ta kwaso 'yan ƙasarta 190 daga Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa yayin da ƙasashen ke shirin gyara alaƙar diflomasiyya a tsakaninsu. A cewar shugaban hukumar ba da agaji ta NEMA reshen yankin Arewa ta Tsakiya cikin wata sanarwa, Bashir Garba. Matafiyan sun isa filin jirgin sama na Nnamdi Azikiwe da misalin ƙarfe 5:57. Sai dai sanarwar bata bayyana cikakken dalilin da ya sa aka kwaso su ba. Amma akan yi hakan ne akasari idan 'yan ƙasa suka samu matsalar da ta sa ba za su iya ci gaba da zama a ƙasar da suke ba. Hukumomin da ke da alhakin abin sun tantance mutanen kuma aka faɗakar da su game da muhimmancin dawowarsu Najeriya, in ji sanarwar. Komawar tasu na zuwa ne ƙasa da kwana ɗaya da sanarwar da gwamnatin Najeriya ta bayar na cewa ita da Dubai sun cimma yarjejeniyar da za ta kai ga ɗage haramcin baiwa 'yan Najeriya bizar shiga babban birnin UAE, wato bayan kusan shekaru 2 da hana su shiga. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu zai sake ganawa da wakilan haɗaɗɗun ƙungiyoyin ƙwadago da na 'yan kasuwar ƙasar a ranar Alhamis domin ci gaba da tattaunawa kan mafi ƙanƙantar albashi. Ministan yaɗa labarai Idris Muhammad ne ya faɗa wa manema labarai a fadar shugaban ƙasa cewa shugaban zai ɗora ne akan tattaunawar da suka fara a makon da ya gabata, inda suka kasa cimma wata matsaya. Yayin da gwamnatin ta tsaya a kan tayin da ta yi na 62,000, 'yan ƙwadagon ma sun kafe kan 250,000 a matsayin sabon mafi ƙanƙantar albashin, wanda doka ta ce a riƙa duba shi duk bayan shekaru 4. Ganawar tasu na zuwa ne yayin da ƙungiyar ƙananan hukumomi ke neman ɓullo da sabon tsarin ba su kasonsu na ƙananan hukumomi 774 a faɗin ƙasar bayan hukuncin kotun ƙoli na dakatar da ko na tabbatar da 'yancin kashe kuɗinsu da kansu ba tare da sa hannun gwamnoni ba. Gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya amince da naɗin sarakuna uku masu daraja ta biyu a jihar. Sanarwar da daraktan yaɗa labaran gwamna Sanusi Bature ya fitar ta ce sarakunan da aka amince a naɗa sun haɗa da Muhammad Maharas Ƙaraye a matsayin sarkin Ƙaraye, da Muhammad Isa Umar a matsayin Sarkin Rano, da kuma Aliyu Ibrahim Abdulkadir Gaya a matsayin sarkin Gaya. Sanarwar ta ƙara da cewa naɗin sabbin sarakunan ya fara ne a nan take. Hakan na nufin gwamnan ya mayar da Aliyu Ibrahim Abdulkadir kan karagarsa ta sarkin Gaya bayan sauke shi sakamakon soke dokar masarautu ta 2019 wanda majalisar dokokin jihar ta yi, sai dai wannan karan a matsayin mai daraja ta biyu. A bisa tanadin sabuwar dokar ƙananan masana'antu masarautu da gwamnan ya yi wanda ya sanya wa hannu, masarautar Rano ta ƙunshi ƙananan hukumomin Rano da Kibiya da kuma Bunkure.
Masarautar Gaya kuma ta ƙunshi ƙananan hukumomin Gaya da Albasu da kuma Ajingi, yayin da kuma masarautar Ƙaraye ta ƙunshi Ƙaraye da Rogo. Gwamna Abba Kabir ya yi bayanin cewa sabbin sarakunan masu daraja ta biyu za su kasance ƙarƙashin masarautar Kano mai daraja ta ɗaya, tare da tallafawa sarkin wajen tafiyar da harkokin mulki a masarautun nasu. Wani tsohon shugaban ƙungiyar malamai na Najeriya wato NUT reshen jihar Gombe, Kwamarar Usman Dauda, ya yi kira ga gwamnatoci da su inganta walwalar malamai domin hakan shine ingantaccen hanya ta bunƙasa ilimi. Wakilinmu na Gombe Muhammad Ibrahim Pantami na da cigaban rahoton.
Comrade Usman Dauda Kodin a zantawar shi da labarun Kaftan TV Hausa a Gombe ya ce kyautata jin daɗin malamai da gwamnatoci za su yi shine kyakkyawar hanyar inganta ilimi, domin hakan zai ƙara ƙarfafa musu gwiwa su malaman su gaba da jajircewa wurin gudanar da aikinsu yadda ya kamata na ilimantar da ɗalibansu domin a samu ingantuwar ilimi da kyautata rayuwar yara manyan gobe.
A dunkule shine wato bukatunsu nan na a inganta rayuwarsu ta fannin salary din da promotion da kayan aiki, gwamnati ya kamata a ce ta inganta shi.
Hakan zai ƙara inganta ilimi shi ma?
Sosai, don sabida kaga in ka ɗauki promotion, ka ɗauki salary, sannan sai ka ɗauki kayan aiki, in ka haɗa su, to malami ko baka yi gini ba, in duk wayannan sun samu, ko a gindin bishiya ne malami zai koyar da yaro kuma.
Ya kuma yi kira ga malamai su kuma su ƙara jajircewa wurin gudanar da aikin su bisa himma domin saka karamcin abin da gwamnati za ta yi musu na kyautata musu rayuwar.
Kuma malamai ya kamata su tsaya a bakin aikinsu, su kuma ƙara ilimi. Don ina tuna 1977-78 ina pupil teacher a Mala'inna. Ina jin as a pupil teacher, ka gani ba professional teacher ba ne, amma dai a wani lokacin in na tashi na tafi, in zan shiga Mala'inna, Allah ji rai mai sarki Mala'inna ya rasu, in zan shiga yadda ake mini sai ina jin daɗi.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa daga Gombe.
Wata babbar kotu a Abuja ta yi watsi da buƙatar tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya na zuwa neman magani domin rashin lafiyar da ba a bayyana ba a ƙasashen ƙetare. Emefiele, wanda kotu ta bayar da belinsa kan zargin almundahana, an kuma tuhume shi da laifuka da suka hada da buga sabbin kuɗi da fitar da biliyoyin naira ba tare da amincewar shugaban ƙasa ba. A makon da ya gabata ne Emefiele ya nemi kotu ta bashi fasfo ɗinsa domin tafiya Birtaniya neman magani. Lauyan EFCC da ya shigar da ƙarar ya ƙalubalanci buƙatar, inda ya ce barin tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya zuwa fita Najeriya babban haɗari ne. EFCC ta shigar da sabon tuhume-tuhume kan Emefiele, tana zarginsa da cin mutuncin ofishinsa da rashawa a lokacin da yake kan mukaminsa. Gwamnan jihar Legas ya yi wa matasa masu yi wa ƙasa hidima na NYSC kyautar naira 100,000 kowannensu da ke cikin rukuni na Stream 1 a ajin Batch B. Da yake jawabi sanye da kakin hidimar ƙasa yayin bikin sallamar matasan a sansanonin horarwa da ke yankin Liyana Ipaja, Gwamna Sanwo-Olu ya kuma yi alkawarin ɗaukar mutum 100 daga cikinsu aiki a jihar. Saboda yadda kuka jajirce, kowannenku zai koma gida da naira 100,000, in ji shi. Za a tura muku kuɗin ta asusunku mako mai zuwa. Kazalika gwamnan ya yi alkawarin ware naira biliyan 5 wajen gina sabon sansanin horar da matasan na NYSC. Mutum 4,254 ne hukumar yi wa ƙasa hidima ta NYSC ta tura jihar Legas domin gudanar da aikin a wannan karan, wanda ake gudanarwa duk shekara bayan mutum ya kammala digiri ko babbar difloma ta farko, matuƙar bai wuce shekaru 30 ba. An tayar da hankalin al'ummar Arewa mazauna garin Abavo na jihar Delta sakamakon wa'adin kwana 4 da ake zargin masu garin sun ba su A kan su bar garin tun daga ranar Litinin da ta gabata zuwa Alhamis. Sarkin Hausawan garin Usman Alhassan ya shaidawa manema labarai cewa lamarin ya dama musu lissafi, sun ce dole ne sai mun bar garinsu, kuma wani ma baya da kuɗin motar da zai koma gida, wasu ba su ma da kuɗin cin abinci bare na mota. Sarkin Hausawan ya ce matakin ya zamar masu babbar damuwa saboda suna tare da iyalansu ga kuma yara ƙanana. Aƙalla Hausawan da ke garin nan sun kai mutum 200. Aƙalla Hausawan da ke garin nan sun kai mutum 200, muna sana'ar kayan abinci da nama, wasu kuma leburori ne. Ya ce maganar ta zo daga fadar sarki, yaron sarki ne ya zo ya gaya mana, mun je domin jin bahasi sai suka ce mana ana sace mutanensu ana neman kuɗin fansa, kuma suna zargin mutanenmu da aikata hakan. Usman Alhassan ya ce a matsayinsa na sarkin Hausawa ba a taɓa kamo wani Bahaushe aka kawo da sunan ya aikata wani laifi ba. Mun kai shekara 30 muna zaune ga garin nan, wasu Sakkwatawa, wasu Kanawa, wasu kuma Katsinawa ne, wasu kuma 'yan Taraba ne. Muna harkokinmu muna jin daɗi. Sai ga wannan abu da ya zo mana cikin bazato, in ji shi. Rundunar 'yan sandan jihar Ogun ta kama wasu mutane biyu da ake zargi masu garkuwa da mutane ne da ake zargi da yin garkuwa da mutane da dama a Ijebu Igbo da kewaye a ƙaramar hukumar Ijebu ta Arewa. Ƙungiyar masu garkuwa da mutane bakwai, a cewar kwamishinan 'yan sandan jihar Abiodun Alamutu, ita ce ta yi garkuwa da wasu mutane biyu masu shekaru 71 da kuma 37. Wakilinmu Abbas Ibrahim Ɗalibi ya aiko mana da cikakken rahoton.
A lokacin da ya jagoranci jami'an 'yan sanda da na kiwon lafiya da 'yan jarida da 'yan uwan mutanen da aka yi garkuwa da su zuwa jejin da aka binne su bayan da masu garkuwar suka kashe su bayan sun karɓi kuɗin fansa, Kwamishinan 'yan sanda Abiodun Alamutu ya tabbatarwa mazauna yankin cewa doka za ta yi aiki a kan masu garkuwar da aka kame, haka zalika hukumar za ta tabbatar ta kamo waɗanda suka tsere. Agodo wani yanki ne mai nisa a yankin Ijebu Igbo na ƙaramar hukumar Ijebu ta Arewa. Hanyar zuwa ƙauyen tamkar kowane irin hanya ce ta zuwa gonaki, amma bayanai sun tabbatar da cewa masu garkuwa da mutane na amfani da hanyar wajen aiwatar da munanan ayyukansu a cikin dajin. A cikin dajin ne masu garkuwar suka yi garkuwa da wani dattijo mai shekaru 71 da kuma wani matashi mai shekaru 37, inda suka kashe su bayan sun karɓi kuɗin fansarsu naira miliyan 10 na dattijon da naira miliyan 9 na matashin, inda suka binne su a ramukan da suka tona a wurare daban-daban. Hannayensu ɗaure cikin sarƙa, waɗanda ake zargin da suka haɗar da Monday Igwe mai shekaru 41, mahaifi ga 'ya'ya uku, da abokin aika-aikarsa Chukwuma Bartholomew mai shekaru 40, wanda shi kuma yana da 'ya'ya biyu, waɗanda dukkansu 'yan ƙungiyar mutane bakwai ne da ke yin garkuwa da mutane, su ne suka nuna wa 'yan sanda inda suka binne mutanen da suka yi garkuwa da su, nan take kuma aka tono su.
Is my friend. So na he lead me to him.
Ya ce abokin aikinsa ne ya shigar da shi ƙungiyar masu garkuwar lokacin da ya lura cewa sana'arsa ba ta gara masa.
As they kill the person, the thing come enter my body.
Ya ce sun kashe mutanen ne saboda 'yan uwansu sun yi jinkirin kai kuɗin fansarsu.
Is one of my brother is living here before. And my job here is a fish pond.
Ya ce asalinsa shi yana kiwon kifi ne kafin lokacin da ɗan uwansa ya zo daga jihar Ebonyi, wanda ya shigar da shi cikin ƙungiyar masu garkuwar.
Went there, We kidnap the man. After that, they lead the man inside the bush.
And the works have been done. The works have been done.
'Yan uwan waɗanda aka kashe, yayin da suke ba da labarin yadda lamarin ya faru, sun yaba wa hukumar 'yan sanda, inda suka bayyana takaicinsu duba da yadda masu garkuwar suka kashe dangin nasu duk da sun karɓi kuɗin fansa, inda suka buƙaci lallai doka ta yi aiki akan waɗanda ake zargin.
We gathered together, we sponsored, we pay ransom.
Ya ce dattijon da aka kashe mai shekaru 71 na fama da rashin lafiya na ciwon sukari da hawan jini a lokacin da aka yi garkuwa da shi, kuma wannan lokacin yana zuwa ganin likita.
The doctor cleverly said,
Kwamishinan 'yan sandan, wanda ya baiwa mazauna yankin tabbacin samun isasshen kariya ga rayuka da dukiyoyin jama'a, duk da haka ya ba da tabbacin cewa za a kamo 'yan ƙungiyar masu garkuwa da mutanen da suka tsere a gurfanar da su a gaban kuliya.
Procedure is being in place to ensure that we
Wannan lamari na zuwa ne mako 2 bayan da rundunar 'yan sandan ta hallaka wasu 'yan bindiga uku da ake zargin masu garkuwa da mutane ne da suka yi garkuwa da matafiya a hanyar Shagamu zuwa Ilishan. Daga Abeokuta a jihar Ogun, Abbas Ibrahim, labaran Kaftan Hausa.
Wata babbar kotun tarayya a Legas ta yi watsi da wata ƙara da aka shigar gabanta na neman cire rubutun ajami a kuɗin ƙasar. Barista Malcolm Omorubi shi ne ya shigar da ƙarar, inda yake ƙalubalantar Babban Bankin Najeriya CBN kan kotu ta umarce shi domin cire rubutun ajami na haruffan Larabci daga takardun kuɗin ƙasar. Kotun ta yi watsi da ƙarar, inda mai shari'a Yellim Bogoro ya nuna cewa wannan ya shigar da Kotun ta yi watsi da ƙarar, inda mai shari'a Yellim Bogoro ya nuna cewa wanda ya shigar da ƙarar ya gaza bayar da hujjoji da za su nuna cewa Babban Bankin Najeriya ya sanya rubutun ajami da wata mummunar manufa. Kafin zantar da hukuncin, kotun ta ce Najeriya ƙasa ce mai cikakken 'yanci, inda ya jaddada cewa babu fifita wani addini ko ƙabila. Tun a shekarar 2020 aka fara shari'ar, wanda babbar kotun ta jihar Lagos ta zartar da hukunci. Mahaifiyar shahararren mawaƙin Hausa Dauda Kahutu Rarara ta kuɓuta daga hannun 'yan bindiga bayan shafe mako 3 a hannunsu. Mawaƙin ne ya tabbatar da sakin Hajiya Hauwa'u Adamu a wani saƙo da ya wallafa a shafinsa na Instagram da safiyar yau Laraba. An sace dattijuwar ne ranar 28 ga watan Yuni a ƙauyen Kahutu da ke ƙaramar hukumar Ɗanja ta jihar Katsina. Cikin yardar da amincin Ubangiji mun samu dawowar mama cikin aminci, in ji shi. Kawo yanzu dai babu cikakken bayani game da ko an biya kuɗin fansa kafin ko akasin haka. A ci gaba da lalubo hanyoyi na magance matsalar matasa 'yan kalare a jihar Gombe da suka zamanto abin damuwa ga jama'a, Babban limamin masallacin Juma'a na asibitin koyarwa na tarayya da ke Gombe, a Sheikh Adamu Muhammad Dokoro, ya yi kira ga gwamnatoci da su shiga wurin faɗaɗa ƙoƙari da ake yi na kyautata rayuwar matasa 'yan kalaren. Wakilinmu na Gombe Muhammad Ibrahim Pantami na ɗauke da ci gaban rahoton.
Idan dai za a iya tunawa, matsalar matasa 'yan bangar siyasa da aka fi sani da 'yan kalare a Gombe matsala ce da ta so ta gagari kundila, take kuma jefa fargaba a zukatan jama'a da dama, saboda aika-aikar 'yan kalaren wani zubin tana kaiwa ga asarar rayuka da dukiyoyin jama'a. Damuwa da illan matsalar 'yan kalaren ya sa kwamishinan 'yan sandan jihar Gombe CP Hayatu Usman a kwanakin baya janyo wasu matasa 'yan kalare a jiki har ya kai ga sun ce sun tuba sun zo da makamansu. Aka kuma shirya wani nasiha na musamman ga matasan, inda babban limamin masallacin Juma'a na asibitin Kwaro na gwamnatin tarayya da ke Gombe, Sheikh Ado Muhammad Dokoro, ya gabatar musu da nasiha mai tsawo mai kuma ratsa jiki, inda ya jaddada muhimmancin da ke akwai gwamnatoci a dukkanin matakai su fara da irin wannan yunkuri da ke da manufar kyautata rayuwar matasan da kuma ta al'ummarsu.
Dan Allah gwamnati ta ji tausayin mu, ta taimaka ta faɗaɗa wannan aikin.
A yi amfani da malaman addini, Musulmai da Kiristoci, a rinka tara irin waɗannan mutane ana musu lacca. Yawanci ba abin da yake faruwa rashin wayarwa ne. Wallahi wani abun idan ka zauna da su, nadama suke su ma karan kansu, suna neman yadda za su yi. So gwamnati ya kamata ta buɗe wannan al'amari. Kuma ni a guna, a yi haƙuri, ni a guna wallahi a gyara waɗannan ya fi kai mana ƙaton titi, don mu da kanmu za mu zo mu yi titin. Wallahi za mu yi. Saboda haka in kai karatu komai mukaman za ka iya takawa. Ai da kake bin mota yanzu ta an sa mata tinted baka, kana ta binta kana cewa sai an yi, shi yana ciki ya yi. Ai kai ne baka yi ba, ai kana cewa sai an yi, waye zai maka? To kai baka yi ba. Ba haka kuke bin mota ba, ana sai ka yi, ya yi. Ai yana cikin mota AC yana buga shi, ba ka iya maganin fuskarsa. Kai kana rana kana garuwa kana cewa sai ya yi, ya yi. Kai kuma ba kai ba kai komai ba, baka kama hanya ko ɗaya ba daga ciki, babu ilimi, babu addini, babu sana'a, za ka sha wahala. Saboda haka ku tsaya ku yi abin da ya kamata. Muna muku fatan alheri. Allah Ubangiji ya tabbatar da zukatanku akan daidai tare da namu.
Muhammad Ibrahim Pantami, labarun Kaftan TV Hausa.
Wasu ƙarin mutum huɗu ne ake zargin 'yan sandan Kenya sun kashe yayin zanga-zangar adawa da gwamnatin Shugaba William Ruto, wanda ya kawo adadin waɗanda suka mutu sama da 50 a cikin watan da ya gabata. Mutuwar ta faru ne a gundumar Makueni, Nairobi da Kitengela. Hukumar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasar Kenya ta bayar da rahoton cewa mutum 50 ne suka mutu tun bayan fara zanga-zangar a ranar 18 ga watan Yuni. Muƙaddashin Sufeto Janar na 'yan sandan ƙasar Douglas Kanja ya yi gargaɗin yiwuwar kutsawar masu aikata muggan laifuka a zanga-zangar, lamarin da ya sa 'yan sanda suka mayar da martani mai ƙarfi da hayaƙi mai sa hawaye da harbi da harsasai. Mutane da dama a ƙananan hukumomin Nakuru da kuma Nairobi da Mombasa da Nyeri da kuma Machakos sun jikkata. Ƙungiyar 'yan jarida ta Kenya KUJ ta yi kira da a gudanar da bincike a kan wani ɗan sanda da ya harbe wani ɗan jarida da ke bayar da rahoto kan zanga-zangar a gundumar Nakuru. Sudan ta ƙi amincewa da buƙatar Iran ta kafa cibiyar dakarunta na ruwa na dindindin a gaɓar tekun Sudan. Iran ta buƙaci haka ne a wani ɓangare na yarjejeniyar tallafawa dakarun Sudan wajen yaƙi da mayaƙan RSF. Sudan ta ce ta ƙi amincewa da buƙatar ne saboda damuwar da ake da ita cewa yin hakan zai iya janyo martani daga Saudiyya da Masar da kuma ƙasashen Yamma. Daga baya Iran ta canza buƙatar zuwa neman kafa wata tashar ruwa domin hada-hadar kasuwanci da kuma ayyukan soji, amma jami'an Sudan sun ƙara yin turjiya kan hakan. Sai dai akwai rahotannin cewa duk da rashin amincewa da wannan buƙata, Iran ta ci gaba da baiwa Sudan jiragen yaƙi marasa matuƙi. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun ƙwace iko da garin Bongorin. Wasu da ake zargin 'yan bindiga ne sun ƙwace iko da garin Bomborokuyu da ke lardin Bosso a yammacin Burkina Faso. A cikin wani bidiyo an ga wasu mutum biyar sanye da baƙin kakin soja suna harba bindigogi suna magana da yaren yankin. Ƙungiyar 'yan bindiga da ke ɗauke da makamai sun bayyana karɓe iko da Bomborokuyu tare da ƙalubalantar shugaban mulkin soja Ibrahim Traore da ya ƙwato garin, a cewar rahoton. An dai ruwaito cewa an kashe akalla fararen hula 20 a yankin ranar 12 ga watan Yuli, tare da yin kaca-kaca da wata tasha ta tsaro da wasu dakarun sa kai na gwamnati mai suna VDP ke kula da ita. An kashe wani jami'in VDP ɗaya Sannan aka jikkata wasu huɗu. Wata tawagar mayaƙan jami'an gwamnatin Turkiyya ƙarƙashin jagorancin ministan harkokin wajen ƙasar Hakan Fidan ta isa jamhuriyar Nijar gabanin taron tattaunawar bunƙasa tattalin arziki da haɗakar aikin soji. Tawagar ta ƙunshi ministocin tsaro da makamashi da albarkatun ƙasa da kuma shugaban hukumar leƙen asirin Turkiyya. Wannan ne karon farko da manyan jami'an Turkiyya ke ziyartar Nijar tun bayan da sojoji suka ƙwace mulkin ƙasar a cikin watan Yulin bara. An dai ruwaito cewa ziyarar ta jami'an Turkiyya bibiya ce game da wata irin ta da An dai ruwaito cewa ziyarar ta jami'an Turkiyya bibiya ce game da wata irinta da Firaministan Nijar Ali Lamine Zeine ya kai birnin Ankara a farkon wannan shekarar. Turkiyya ta kasance jigo wajen haɗakar aikin soja da ƙasashen yankin Sahel, kuma wannan alaƙa ta kai shekara 10 tana gudana. Shugaba Biden na tunanin goyon bayan wasu sauye-sauye ga Kotun Ƙolin Amurka, ciki har da kawo ƙarshen naɗe-naɗen muƙamai na dindindin a ƙasar. Shugaba Biden ya yi jinkirin ɗaukar matakan kawo sauye-sauyen saboda irin wannan yunƙurin ba lallai ya yi nasarar tsallake majalisar da ke ɗauke da 'yan majalisar jam'iyyu daban-daban ba. Fadar White House dai ta ƙi cewa komai kan batun. Fadar White House dai ta ƙi cewa komai kan batun. Tsohon shugaban ƙasar Donald Trump ne ya naɗa wasu uku daga cikin shugabannin kotun, kuma su ne suka gabatar da jerin hukunce-hukunce kan gwamnatin Biden da suka haɗa da dokar ma'aikatun gwamnati da dokar bindiga da bashin karatu da kuma shari'ar da ake yi wa Trump. Yayin da aka shiga rana ta biyu ta gagarumin taron jam'iyyar Republican a Amurka, tsofaffin abokan neman takarar shugabannin a Amurka na jam'iyyar sun nuna goyon bayansu ga ɗan takarar shugaban ƙasa Donald Trump. Sun riƙa yaba wa Trump a kan manufofinsa na tattalin arziki da bin doka da oda da musamman kan baƙi ko shiga da fice. Shahararriyar 'yar kasuwan nan kuma tsohuwar jakadiyar Majalisar Ɗinkin Duniya Nikki Haley ta ce a lokacin mulkin Obama Shugaba Putin ya mamaye Crimea, haka kuma ya sake mamaye Ukraine a lokacin mulkin Joe Biden. Ta ce amma lokacin mulkin Donald Trump babu mamaye, babu yaƙe-yaƙe, saboda Putin ya san Donald Trump baya da wasa. Rahotanni daga Gaza na cewa an kashe tare da raunata Falasɗinawa da dama a wasu sabbin hare-hare ta sama da rahotanni suka ce Isra'ila na kaiwa. Ma'aikatar lafiyar Hamas a Gaza ta ce fiye da mutum 50 aka kashe, sannan wasu fiye da 20 sun jikkata bayan da wani harin makami mai linzami ya faɗa kan wata mota a yankin Mawasi. Harin na biyu da aka kai kuma an ruwaito cewa ya faɗa kan wani wajen cin abinci a wata makaranta da ke sansanin Nuseirat. Rundunar sojin Isra'ila ta ce tana kai farmaki ne kan mayaƙan Hamas kuma tana duba rahoton farar hular da lamarin ya shafa. Yanzu kuma sai labarin wasanni. Kocin tawagar ƙwallon ƙafa ta Ingila Gareth Southgate ya ajiye muƙaminsa bayan jagorantar tawagar zuwa wasan ƙarshe Na gasar ƙasashen Turai karo na biyu a jere. Tawagar ta Three Lions ta sha kashi a hannun Sipaniya da ci 2-1 a wasan ƙarshen da suka buga da kuma wanda Italiya ta doke su a bugun fenariti shekara 3 da suka wuce. A ƙarshen shekarar nan ne kwantiragin kocin mai shekara 53 zai ƙare, inda ya ja ragamar ƙasar tasa wasa 102 cikin shekara 8. "A matsayina na ɗan Ingila mai cike da alfahari, takawa Ingila leda da kuma jagorantar ta abin alfahari ce a rayuwata," inji shi. "Hakan ya fi komai a rayuwata kuma na yi duk mai yiwuwa. Amma lokacin sauyi da kuma buɗe wannan sabon babi ya yi." Real Madrid ta zaƙu ta sayi ɗan bayan Ingila Trent Alexander mai shekara 25 wanda ya rage shekara ɗaya kwantiraginsa ya ƙare a Liverpool. Ba lallai ba ne Manchester United ta ɗauki tsohon kociyan Ingila Gareth Southgate idan ta rabu da Erik ten Hag, maimakon haka ana sa ran ƙungiyar ta fi bayar da fifiko ga tsohon kocin Chelsea Thomas Tuchel. Ita kuma Newcastle United ta ce za ta yi bakin ƙoƙarinta domin ganin ta riƙe kocinta Eddie Howe, bayan da ake raɗe-raɗin cewa ƙila kocin mai shekara 46 zai maye gurbin Gareth Southgate a tawagar Ingila. Aston Villa na son fam miliyan 50 daga Al Ittihad idan har ƙungiyar ta Saudiyya na son raba ta da ɗan gabanta Moussa Diaby na Faransa. An yi wa Kylian Mbappe tarbar girma a Santiago Bernabeu, inda magoya baya 80,000 suka yi ta yin tafi lokacin da aka gabatar da shi. Real Madrid ta gabatar da Mbappe bayan da ta ɗauki ɗan wasan daga Paris Saint-Germain wanda yarjejeniyarsa ya ƙare a ƙarshen kakar da ta wuce. An haska wani bidiyo mai ɗauke da tarihin kofi 15 da Real Madrid ta lashe Champions League da ƙwallayen da Mbappe ya zura a raga. Daga nan shugaban Real Madrid Florentino Perez ya gabatar da Mbappe bayan jawabin maraba da taya ƙungiyar murna da ta samu damar sayen ɗan wasan. A bikin gabatarwa har da shugaban ƙungiyar na dindindin Jose Martinez da Darakta Emila da tsoffin 'yan wasa da suka hada da Santamaria da Zidane da Raul da kuma Solari da Arbeloa da sauransu. Tun cikin watan Fabrairu ɗan ƙwallon tawagar Faransa ya amince baka da baka cewar zai koma Sipaniya, sannan cikin watan Mayu aka sanar da zai bar PSG a ƙarshen kakar da ta ƙare. Tun farko an tsara cewa Mbappe mai shekaru 25 zai koma Real Madrid ranar 1 ga watan Yuli, lokacin da aka buɗe kasuwar cinikayyar 'yan ƙwallo a gasar La Liga. To masu kallon mu, duka-duka iya labaran kenan da za mu iya kawo muku a wannan yammaci, amma kafin mu karkare shirin ga kanun labaran. Kun ji cewa gwamnatin Najeriya ta kwaso 'yan ƙasarta 190 daga haɗaɗɗiyar Daular Larabawa a daidai lokacin da ƙasashen ke shirin gyara alaƙar diflomasiyya. Hukumar Alhazan Najeriya ta kammala kwashe mahajjatanta da suka je aikin haji na bana. An kashe ƙarin mutum huɗu yayin zanga-zangar adawa da gwamnatin Shugaba William Ruto a ƙasar Kenya. Shugaba Biden na tunanin goyon bayan wasu sauye-sauye ga Kotun Ƙolin Amurka, ciki har da kawo ƙarshen naɗe-naɗen muƙamai na dindindin. Kocin tawagar ƙwallon ƙafa ta Ingila Gareth Southgate ya ajiye aikinsa bayan jagorantar tawagar zuwa wasan ƙarshe na Turai karo biyu a jere.
A daidai wannan lokaci muka kawo ƙarshen shirin labaran Kaftan TV. A madadin editan da ya tace labaran, ni da na karanta, Umar Muhammad Gombe, nake cewa mu kwana lafiya.